A masu mu sauraron, barka mu sake kasancewa da mu a cikin tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance. Ga labarin da nake tafa da shi. Wani jigon jam'iyyar APC ya ce yankin kudu maso gabas yanzu ya zama sansanin siyasar Bola Ahmed Tinubu. Yana danganta hakan da sauya shekarun manyan 'yan siyasa da kuma goyon bayan da ake samu gabanin zaɓen 2027. Wannan sauyi na nuna sabon daidaito a taswirar siyasar Najeriya. A wani labarin kuma, jagoran siyasa Chakos Okweria ya bayyana sabon tsarin siyasa domin kawo ƙarshen wariya ga 'yan Ibo tare da haɗa miliyoyin masu kaɗa ƙuri'a kafin babban zaɓen 2027. Ya ce lokaci yayi da Ibo za su yi amfani da ƙarfinsu na ƙuri'a yadda ya dace. A ɓangaren wasanni kuma, tsofaffin 'yan wasan Super Eagles William Troost da Ekong da Ola Aina sun aika saƙonnin ƙarfafawa tawagar Najeriya gabanin wasan semi final na AFCON da za su kara da Morocco. Sun buƙaci 'yan wasa da su jajirce domin kaiwa wasan ƙarshe. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance, tare da ni har kullum naku Alwan Salim Muhammad. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sai har labarai.